To, gakki faɗi mana cikakken sunanki, gakki faɗi sunan da ba shi ba ne. Me a cikakken sunanki?
Fauziya Isa.
Shekarunki na?
18.
Ga ki kun zo a wannan ƙungiya, me ya faru?
Na zo ne an ɗiban min haƙƙina kan saurayina da ya yaudare ni.
Yaudare ki kamar yaya?
Ya ce zai aure ni bayan ya san ni kuma ya ta ya biɗi wata da sunan ya aure ta.
To kamar wace irin yaudara ya maki tun da bai riga aure ki ba amma kuma ya koma ce zai aure ta?
Ya sadu da ni.
Hassuna?
Huɗu ko biyar.
To akwai wani alkawali da ya maki na cewa idan kin ka bashi kanki zai aure ki ko kuma wani abu, shi yasa kin yarda da shi ko me ya kasance?
Ya dai ce zai aure ni.
To cewa idan sai kun sadu da juna sannan zai dai aure ki ko kuma ya?
A'a, bai ce min haka nan ba.
To ya an kai kin ka bashi kanki?
Saboda soyayya ta tsakanina da shi.
To bayan kun kusanci juna ba lokaci guda ba, akwai wani abu da ya shiga tsakanin saduwar da kun kai?
Eh, ciki ya shiga.
Har yanzu cikin na nan ko kuma ya?
A'a, an ɓarar.
Tun yaushe an ka ɓarar da shi ya?
Nan da wata 3.
Wata 3 da sun ka wuce.
Eh.
To yanzu ne ya bijire maki da magana cewa ba zai aure ki, wata zai aura?
A'a, mahaifiyata abba ta so.
Mahaifiyarki abba ta son ya aure ki?
Eh.
To shi kuma me ya ce?
Shi bai ce bai aure na ba.
To kuma kin ce ya zo zai aure wata?
Eh, ya kai kayan engagement, an masu engagement da wata.
To shi saboda mahaifiyarki ba ta so ne je kai kayan engagement wurin wata koko dai da mi?
Wallahi ban sani ba.
To da kin ka zo a wannan ita ƙungiya, me kin ka zo su maki?
Na zo ne a iba a
Sunana Ahmad Almustapha.
Ba sunanka ba ne da gaskiya ko? A ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Ahmad Almustapha.
To gashi wannan yarinya ta kawo ƙararka a wannan ofis cewa kai saurayinta ne kuma ka a yaudare ko in ce ka kun kusanci juna ba so ɗaya ba, ta kawo ƙararka a wannan wuri. Ni a gaskiyar batun?
Gaskiya ta kai. Mun kusanci juna ba so ɗaya ba. Dalili kuwa shine saboda na hito ina da ra'ayi na aurenta, mahaifiyarta ta ƙi. Ni ko ganina ta wannan hanyar ne zai sa ta yadda, shi yasa hakan ya faru.
To gashi har ta yi ciki. Da ta yi ciki, me ya kasance?
To, ni dai ban da masaniya game da ciki gaskiya.
Ba ku zubar da cikin ba?
Amma dai na san na kusance ta. Amma ita ta zo da zance na ciki, ni ban aminta da shi ba. Amma dai saboda ko ba lalura ta zubar da ciki ba, in ta gaya min cewa tana da lalura ta kuɗi, na iya ɗauka in bata. Na bata kuɗi ne kawai dan na saba bata in ta nema. To ta ɓullo min da wannan hanyar ne saboda ta sami abin da taka buƙata.
A gashi yanzu kamar yadda ka faɗa cewa mahaifiyarta ba ta so, shi yasa kun kusanci juna. To yanzu mahaifiyarta ta amince?
A yanzu ai sai ta amince tun daga mu mun zo human right, kuma Allah ya sa ta ji ƙorafin kowa.
A mi an labarin cewa ka kai kayan na gani ina so gidan wata?
Eh, haƙiƙa na kai kayan Say I Love wani wuri. Dalili ko shine mahaifiyarta da ta ce ba ta son auren. Sannan na bi hanyoyi waɗanda ya kamata a ce ta sauko. Na yi ta tura wasu su mata magana ba ta sauko ba. Nan gidansu waɗanda suke da tunani sosai sun ta mata magana game da abun, ba ta ji ba. Sai na yi hankuri na je ina nema wani wuri, saboda na yi amfani da kalmar nan ne ta Malam Bahaushe wadda yaka cewa gari da yawa maye bai cin kai ne. In wani ya ƙi ka da yini, wani zai so ka da kwana.
Yanzu ka dawo kenan, tunda tana son ƙila ka aure ta. Yanzu idan ƙila ta aminta za ta aure ka, kai ma za ka aure ta?
A dama azal ai ni ban taɓa cewa ban auren ta ba. Kuma ko da taka gayi wurare da dama tana cewa ba za ta ba da aure ba, tsakanina da yara ai ba mu taɓa cewa ba za mu yi aure ba. Illa dai kawai ita da ka ga in ba za ta bayar ba ne taka zuwa tana gayi.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A gashi waɗannan matasa, ko in ce wannan yarinya ta zo a ofishinka cewa a saurayinta wanda take so su yi aure, wasu dai abubuwa. Shi ban danna wanga ba. Dawo baya, sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A gashi waɗannan matasa sun zo a gabanka, inda saboda rashin son da ita mahaifiyar a wannan yarinya ba ta yi, ya sa sun kusanci juna domin tabbatar da cewa sun cilasta ma ita mahaifiyar yarinyar ta yarda da aurensu, wanda ga abu har ya kai ga cewa abu ya zo gaban ku. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin an yi abin da ya dace?
To, kamar yadda ka ji na faɗa ma, zamani ne kuma lokaci ne. Kamar yadda kwanan baya ka ji na faɗa ma, malam mai bakan damiya ya sanar da mu irin ga lokutan da za su zo, ko muna so ko ba mu so, ko mun shirya ko mun shirya ba. Wanda ake cewa kaga aure bayar da darwali babu idda, shegu sun yawa, kaga mata yara kankana sun ki aure sai yawo suke. Muna cikin wannan tsari da malam mai littafi ya sanar da mu tun baya. Kuma duk abubuwan da kaga muna yi tambihi ne, jan hankali ne, gargaɗi ne ga masu ganewa, wanda Allah ya nuhar da su su gane, wanda Allah bai kaddarci su gane ba, ba su ganewa. Ko lokacin annabawa an yi gargaɗi cewa irin wannan mutane da sun ka fanɗare, fa'iza zikiru la yaskarun, sai duk zaka tunatar da su ba su ganewa. Nan kira ne da jan hankali ga uwayen ɗiya mata daga irin tarbiyyar da suke bayarwa, da irin kula da suke bayarwa, da kuma irin layin da suke hawa. Kusan mahiyancin wannan laihin uwaye ne mata kai tsaye. Bai yiwuwa ki ba ɗanki dama, ki ba ɗanki dama ko ɗiyarki dama da ɗan ɗan wani, kin san ba karatu yake koya mata ba, ba wani abu yake kawo muku ba, sai ya ɗauki hankalinta kuma ki dawo ki ce ba ki so. Kin san wannan abu akwai matsala. Sai bango ya tsage sannan kiski zai ɓoye. Da kula da tu'ammali na ɗiyan da mazan da shiga da hita, kusa akwai na galajan sakaci ne na uwayen ɗiya mata kai tsaye. So nan ba da daɗewa ba, shekaran jiya wasu sun zo irin su wanda an haihi cikin ma an haihi ɗan ɗan gashi raye. Yarinyar na so, uwa ta ce ba za a yi ba, ɗiyar ta ce bari ta bi mijin ya mata ciki, in ya mata ciki dole uwa ta bari ya aure. An yi cikin, an haihi yaron, yanzu ga uwa ita ke biya a ba da sadaki ma a ɗaura aure. Wannan ba daidai ba ne, babu riba. So su kansu mazan akwai rashin tarbiyya da rashin wayewa da rashin sanin shari'a da rashin sanin doka. Na farko, ka sani za ka haihu, kai ma za a yi manaka. Kana da ƙauna, kana da ya. Idan an ka je gidanku an kai musu, kai ma baka jin daɗi. Kuma duk abin da mutum ya ma wani, shi ma za a yi mana shi. Wannan gaskiya akwai matsaloli wanda ke don abu ya zo gaban mu nan, gaskiya mukan ɗauki matakin da za a ɗan ladabtat kasancewa gobe kada a sake yin haka. Shi da ya zo ya bura ɗayan mutane ba tare da amincin mahaifanta ba ko da amincin su ma dai, ai ba haka shari'a ta ce ai ba, haka addini ya ce ai ba. Ka je ka sadu da ɗayan mutane haka kawai. Kana cikin da an kai an ka haɗa baki tsakanin shi da ita, akwai consequence, dukkan su mai laihi ne da shi ita. A je a zubar da cikin. Yin cikin laihi ne, zubar da cikin ma laihi ne. Bisa ga haka, insha Allahu, wannan ofis, duba da yanayi da aiki da zama na aikin da mun kai da saba da yawan abubuwa da mun kai, daga yanzu za mu ɗauki matakin da ya dace. Na farko, akwai jan hankali ga ita mahaifiyar ta bari a yawan ga aure. Idan ba a yi shi ba, ba za ta taɓa iya raba su ba. Na biyu, akwai horarwa ga shi wanda ya aikata wannan aiki, dole sai mun ladabtar da shi. Na uku, akwai jan kunne ga ita ɗiyarta da ta zama mai kunnen ƙaci har za ta iya ta kwanta wani ya sadu da ita ba tare da an ɗaura mata aure da shi ba. Wannan kowane ɓangare Akwai kurakurai, kuma insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace daga yanzu saboda kada gaba a sake irin haka insha Allah. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna neman mu ta namba waya 081 32 4947, ko kuma ofishinmu da yake Kambar Plaza, kusa da gwamnatin jihar Zamfara, gefen asibitin Farida, a gaban Jari Bola. Muna saman bene, ofis na 25 26 a jihar Zamfara. Kuma muna godiya ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen duniya da na ƙasa da na jiha suke ba wannan ofis na shawarori da addu'o'i da sport taimako na kuɗin da ake ba mutane agaji a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.